Ana zargin 'yan sandan Najeriya da taimakon 'yan ta'adda. 'Yan gidan gyaran hali sun cinye gasar karatun Alƙur'ani a Kano. Wani irin labari wanda kamar ba gaskiya ba amma kuma gaskiya ne, wato batun jami'an tsaro na Najeriya ɓangaren 'yan sanda. Ana zargin cewa 'yan sanda a Najeriya suna taimakawa 'yan ta'adda, suna agazawa 'yan ta'adda, wato 'yan ta'adda tamkar 'yan gata suke a gurin 'yan sanda. Ikon Allah. Kowa dai ya san yadda 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane da 'yan bindiga suke cin karensu ba babbaka a arewacin Najeriya, tamkar babu gwamnati ko kuma jami'an tsaro. Sannan kuma kowa ya san 'yan sanda aikinsu, wato abin da yasa ake ba su albashi shine kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Sai kuma gashi wani gagarumin zargi ya fito wanda ya matuƙar tsoratar da mutane ya firgita su, inda wasu ke ganin cewa 'yan sandan ma sun zama kamar wasu 'yan ta'adda, musamman ma idan zargin da ake musu ya tabbata na taimakon 'yan ta'adda. Wato wannan shine abin da Bahaushe ke cewa ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Ma'ana ana zaton 'yan sanda za su yaƙi 'yan ta'adda su fatattake su su takura musu har sai sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan, sai kuma gashi 'yan sandan ne ke taimakon 'yan ta'addan a zargin da ake musu. To amma me yasa ake wa 'yan sandan Najeriya wannan gagarumin zargi? Me yasa ake kallon 'yan sandan a matsayin masu taimakon 'yan ta'adda? Duka waɗannan tambayoyin ga amsarsu a cikin shirin Fashin Baƙi, wanda su Barista Bulama Bukarti da su Barista Abba Hikima da ɗan jarida Jafar Jafar suke gabatarwa a duk sati. Najeriya kenan. Don Allah bari ku ji wannan.
Magana muke cewa babban odita janar ɗin ƙasa, wato babban mai bincike na ƙasa wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya kafa shi, gwamnati ta bashi aikin shi shine ya binciki kashe-kashen kuɗin gwamnati da kadarar gwamnati. Shine ya yi bincike ya gano cewa zuwa shekara ta 2018 bindiga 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 ta 'yan sandan Najeriya guda 178,459 sun ɓace, sun yi ɓatar dabo, an neme su an rasa. Bindiga fa 178,000. Maganar da muke, ko a masallacin unguwarku aka sace buta guda bakwai za ka gane. Yanzu ba maganar bakwai, bindiga bakwai muke ba. Kuma wato kamar yadda na faɗa, ko butoci ne guda bakwai suka bata a masallaci za a gane, bare 17, bare 170, bare 17,000, bare 178,000. Kuma kowa ya sani idan bindiga ta bata, to ko sai da ita aka yi ko ƙwace ta aka yi dai hannun ɗan fashi ko hannun ɗan Boko Haram ko hannun ɗan bandit za ta fada. Da buta ce sai ka ce ko alwala ko za su je su yi walda da ita. Amma bindiga dai an san duk bindigar da ta bata da ita yanzu ake kashe 'yan Najeriya. Edita, saboda tsabar renin hankali, wannan wato Inspector General ɗin 'yan sanda, mai masa adalci, ba ƙarƙashin shi abin ya faru ba, kafin shi ne, ko da yake yana ɗan sanda lokacin babban ɗan sanda ya faru. Da majalisa suka
To amma yana ɗaya daga cikin shugabannin hukumar ai a lokacin da
ai ma abin da nake so in fito da shi, Edita Naziru, da majalisa ta gayyace shi ma sai da ta yi ta gayyata sa, ta yi ta gayyata sa ya ki zuwa. Sai wannan satin ne aka yi sa'a ya je. Kaga bai ɗau abin da muhimmanci ba, bai ɗau ɓata bindiga 178,000 da muhimmanci ba. Kuma da ya je ma, Edita Jafar, ka san me yayi? Sai ya gabatar da wani mataimakin shi, ya ce daga yau shi zai dinga zuwa wannan binciken, ni ba zan sake zuwa ba. Bindiga fa 170,000, kuma ba ƙasar da zaka zuba bindiga 178,000 ta zauna lafiya wannan ƙasar. Saboda haka in kana neman ina 'yan Boko Haram,
Kaga da kai
hukumar 'yan sanda. In kana neman ina 'yan bandit suka samu makamai, ka tambayi hukumar 'yan sanda. Idan kana neman a ina 'yan IPOB suke samun makamai, ka tambayi hukumar 'yan sanda. Ba ƙasa mai hankali da za a yi wannan a ce shugaban ƙasar su yayi bacci ko wani gwamna yayi bacci a ƙasar ba a gama bincike an fito da waɗanda suka yi ba. Ba ƙasa mai hankali da za a ce bindiga 178,000 sun bata ba a kama ministan 'yan sanda na lokacin an kulle shi ba. Ba a kama wato wannan inspector general ɗin 'yan sanda na lokacin an kulle shi ba. Ba a kama kwamishinonin 'yan sanda na lokacin an kulle su ba. Ba ƙasar da za a yi wannan abin a ce ƙasar mai hankali ce, a ce ba a sai da komai a ƙasar sai an bincika an ga ina bindigogin nan suke an dawo da su ba, don ba yadda za a yi rayuwa ta yiwu cikin lafiya bindigogi 178,000 sun bata. Kuma ya kamata mai hankali ya tambaya a hannun waye bata, yaushe suka bata, ta ya suka bata, Alhakin waye, wa aka kama, me aka yi tun daga lokacin zuwa yanzu? Kuma in bindiga 178,000 sun bata, to alburusai miliyan nawa ne suka bata kenan?
Gaskiya.
Tunda duk wanda zai sayar da bindiga ai da alburusai zai siya, duk wanda zai saci bindiga da alburusai zai sata. Ashe a nan matsalar mu take, ashe ga inda ake kashe 'yan Najeriya, an zo ana ɓata mana lokaci akan wasu abubuwa daban. Ka ga maganar bindiga 178,000 ɗin nan, ba mu taɓa cewa mutane su yanki wani ɓangare na fashin baki su sa a social media ba.
Na'am. Na'am.
Muna kira ga 'yan social media, 'yan TikTok da 'yan kowa. Ba abin da ya kamata a yi magana a kai a Najeriya ba maganan bindiga 178,000 ɗin nan ba.
Na'am.
Mutane don Allah su yanki wannan tattaunawa, su je su ɗauko labarin a yi ta yaɗawa duk WhatsApp groups, a saka wannan maganar cewa bindiga 178,000 ta ɓata a hannun 'yan sandan Najeriya, kuma bindigogin nan suna hannun 'yan Boko Haram da bandits da 'yan IPOB. Kuma in ba a bincika an fito da wanda suka yi wannan abin ba, yanzu yau ɗin nan ma sai sun siyar wa 'yan Boko Haram da 'yan bandits ƙarin bindigogi. In kuma za mu ci gaba da samun wannan, ƙasar mu ba ta taɓa zama lafiya ba. 'Yan jarida ya kamata su ɗau labarin nan su yi ta yayatawa, kuma ranar 7 watan
Bayan ga yaya ta bula kamata ya su mu riƙa ta tattauna abun, ai ta magana akan abun har sai an ji ba sun abun nan.
in Allah ya
A aje yanzu a aje magana America, a ɗauki wannan.
Gaskiya ya kamata ko mu ɗau satuttuka cewa ko da yaushe akwai wannan maudu'in a cikin tattaunawar mu.
Duk wanda
Gaskiya ba
yi haka
suke da
abu ne da za mu yi
ina magana ai
hannu a cikin abin a nemo su.
imani da shi kawai.
ba iya mu ba. Kaga 'yan jarida su kansu, wato ranar 17 ga watan nan in za a koma ma, kaga ranar 17 ga watan nan ai gobe ne ma, in za a koma majalisa ci gaba da maganar nan, ya kamata su je su nemi majalisa ta ba su izini su dasa kyamara a ɗau proceedings ɗin live a tura wa 'yan Najeriya mu gani.
Gobe ne.
Malamai wajen huɗu ba ranar Juma'a da azumi, lokacin tafsirin azumi, ba zai yiwu a ce bindiga 178,000 za ta bata a hannun 'yan sandan mu ƙasar mu ta zauna lafiya ba.
Gaskiya.
Kuma bindigan nan ba allura ba ce ba, kuma ba ta da ƙafa. Wasu ne suke sayar da ita, wasu ne suke sace ta, wasu ne suke ba mugaye suna kashe mu. Kuma in ba a dakatar da wannan ba, in ba a fidda waɗanda suke da alhaki an hukunta su ba, wallahi ba mu taɓa zaman lafiya ba. Mu da zaman lafiya mun yi hannun riga in ba a yi wannan ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma mai cike da ban tausayi, ta wani fannin kuma labari na farin ciki, inda wasu mazauna gidan gyaran hali wato 'yan kurkuku 'yan birsin a jihar Kano suka lashe gasa ta karatun Alƙur'ani mai girma, suka kuma samu kyautuka na musamman. Mutane uku ne daga cikin ɗaurarrun da suke ɗaure a bursunoni daban-daban na cikin jihar Kano suka lashe gasa ta karatun Alƙur'ani mai girma wadda aka shirya ta domin bursunonin, wato domin ɗaurarrun mazauna gidan gyaran halin. Hukumar da ke da alhakin kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya, reshen jihar Kano, ita ta shirya wannan gagarumar gasa a Kano domin tabbatar da inganta ilimi na mazauna gidan gyaran halin, musamman ma ilimin addini. Mai magana da yawun hukumar gidajen gyaran hali na jihar Kano, CSC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa, ya ce an shirya muƙabalan ne domin kyautata halayya ta mazauna gidan gyaran halin, wato musamman ma koya musu halaye mafiya daraja, wato halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. CSC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa ya ce birsina na farko, wato wanda ya zo na ɗaya a gasar karatun Alƙur'anin, ya fito ne daga gidan gyaran hali na Kurmawa da ke jihar ta Kano, inda ya sami kyauta ta kuɗi ₦100,000. Sai kuma wanda ya zo na biyu a gasar karatun Ƙur'anin, shi kuma ya fito ne daga gidan gyaran hali na Goron Dutse, wanda shi ma a nan take ya sami kyautar kuɗi ₦50,000. Sai wanda ya zo na uku a gasar, shi kuma daga gidan gyaran hali na Janguza, wanda shi kuma na ukun ya sami kyautar kuɗi ₦20,000. Da yake bayani a gurin taron, shugaban ƙungiyar alarammomi wato Gwani Shu'aibu Shehu ya yaba ya kuma jinjina wa shugaban hukumar gidajen yari na jihar Kano a bisa gagarumin yunƙurin da ya na shirya wannan muƙabala ta karatun Alƙur'ani mai girma. A nasa jawabin, shugaban hukumar gidajen yarin wato Ado Inuwa ya ji daɗi ƙwarai da gaske, ya bayyana farin cikinsa, inda ya jaddada godiyarsa ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu a bisa halartar gurin muƙabalar da sarkin ya yi. Ma'ana dai a taƙaice, wanda ya zo na farko a gasar ya sami kyautar kuɗi ₦100,000, na biyu kuma ya sami kyautar ₦50,000, Inda shi kuma wanda ya zo na uku ya sami kyautar ₦20,000. Da fatan Allah ya sa albarka a karatun nasu ya kuma fitar da su daga halin da suke ciki na ɗauri. Amin summa amin.